Mu zo ga zancen abin da ya shahi arziki na ƙarƙashin ƙasar Nijar, hasali ma arziki na man fetur, wanda yau da 'yan shekaru ake haƙo da shi kuma ana cin moriyarsa. Muna so mu ji kamar wani irin adadi ake iya kiyasta wanda Allah Maɗaukakin Sarki ya azurta Nijar da shi na man fetur a binciken da kuka yi.
To, masha Allah, sai dai mu ce alhamdulillah. Ƙasarmu Nijar ba yanzu ne ba an ka fara ƙididdiga a san in akwai arzikin man fetur da sauran arziki duka da Allah ya sa cikin ƙasarmu. Akwai arzikin ruwa, akwai arzikin zinariya, akwai arzikin fetur, akwai na ƙarhe, akwai na daminti, kai dai arziki iri-iri. Sai dai matsalar 'yan ƙasa ba a samu sa'ad da arzikin nan mu da kanmu matsayin 'yan ƙasa, 'yan Nijar, da ba ta yiwuwa mu raida a cuci Nijar, ya kamata mu san wani irin arziki gare mu, wani adadi ne arzikin da a gare mu. Sai mun ka sa rayuwanmu ga hannun ƙasashen waje. Yau shekara 60 da wani abu, Faransa tana hidda uranium. To kai ka ga abin da ya unhwana muna. Wani lokaci an yi samu cikin haraji na uranium. Amma yau in an tambaye ka uranium ɗinmu nawa mun ka hidda, ka ga ko garam guda, ai sai dai a yanke ka, baka ci ka gani ko?
Ba wanda ya tsaba.
Baka san adadi nawa an ka hidda.
Ko alama.
Me yasa? Kuskuren da ba mu mun ka ɗauki rayuwarmu, rayuwar ƙasarmu ga hannunmu, arzikinmu, mu bincika mu sani. Tunda Allah ya ba mu fusa'a, ya ba mu ma'ilmanta waɗanda suke da ƙwarewa cikin wannan, su tono su sani. Kuma kuɗi yau shekara 60 da wani abu, inda mun sa wannan gaba, da mun samo kuɗin da mu da kanmu za mu tono arzikin ƙasanmu, mu saida shi, mu unhwani ƙasa. To sai ba mu yi wannan ba. Mu komo ga man fetur da ka gai. Man fetur tarihi gare shi. Tun shekara 1959 an ka fara biɗa. Amma na ce ma ƙasashen waje sun ka fara. Akwai wani gungu da aka ce ma BGRM na ƙasar Faransa. Shi ya fara tun 1959, ya fara bincike wani arziki ne a cikin ƙasar Nijar. Ya yi bayan shi ƙasashe da dama sun ka zo. Wajen man fetur, kaga ƙasar Amerika, don in yi ƙaramin tarihi, sun zo sun ce bai isa a sa shi kasuwa ba. Bayan ƙasar Faransa sun ce bai kai a sa kasuwa ba, Amerika ta zo ta ce bai kai a sa kasuwa ba. Kai, har da ƙasashe maƙwabta akwai da dama da sun ce bai kai ba. An ka yi kwance da kaya. Sai lokacin mulkin shugaban ƙasa Muhammadu Tanja, Allah ya ji ƙanshi ya rahamtashe shi.
Amin ya Rabbi.
Shi ya ce, kai, na ruhe ido ban ga kyawun makabta ba. Ya ce akwai cikin naɗi akwai lauje da ba a gaya ma 'yan ƙasar Nijar. Ya ce laujen nan lokaci ya kai a walwale shi, a walwale naɗin nan, laujen nan ya hito waje, 'yan ƙasa su san menene ake ciki.
Ba.
Ya tashi ya tafi Amurka, ya ce to, na zo bisa kai ga man fetur na Nijar. Shi tarihi yana da kyau a gaye shi, wanda ya yi alheri ga ƙasa. Ban ce waɗanda sun ka wuce ba, ba su yi alheri, kowa ya yi nashi. Amma bisa kai ga man fetur, Tanja Mamadu, zancen da nike yi shine gimshiki. Ya ce ma Amurka, kuna da niyyar hidda man fetur namu ko ba ku da? Mu san Da mun ka kwana. Wanda ke kula da man fetur na Agadem, tun da can wajen ne. Ni na yi zama kwamanda Ningimi. Lokacin nan Amerikawa na tonan Suntulen, inda sun ka haƙa, sun ka cimma mai, amma an ka ce bai isa ba. Tandja ya ce, kuna da niyyar yi ko ba ku da? Sun ka ce, a bai kai ba, mu sa shi kasuwa. Ya ce, to shi kenan. Ya tashi, ya ɗauko jirgin shi ya komo. Ya shirya, ya tafi ƙasar China. Ya ce, to, ni zance guda gare ku na zo da shi. Muna da mai na fetur. Kuna shirye tare da mu a yi kashe mu raba ko ba ku shirye? Sun ka ce, a su ai wannan suke jira tunda. Ya ce, to, ina koma gida, da na koma ku zo.
Na'am.
Da raida Allah za mu jarraba mu gani abin da za mu samu. Sun ka zo, ina ji wajen 2008 ne wannan zancen da nike yi ma. Sun ka yi biɗa, sun ka sa kuma Allah cikin ikon shi, an ka samu Agadem, an ka yi na farko. An ka ce akwai shi kuma ya kai a haƙa, a hidda, a sa kasuwa.
Na'am.
Ya ce to, in an hidda shi, ba baƙin mai za mu kai wa ƙasar waje ba. Wurin tace shi za a yi nan cikin ƙasarmu Nijar, kuma Zinder za a yin shi. Shi an maharin kaga an kai kamfani na tatsan mai Nijar da yau shi ne muke cin amfanin shi.
Na'am.
Don in ba da shi ba, takunkumin nan da an ka sa muna, da yau babu mu nan muna wannan A da ko wuce motoci.
magana. Da duk an aje motoci.
Da rayuwa ce ma ai Sai ta zam yaya ni kai.
gaba ɗaya ba.
Ba nan muke muna magana ba. Ba wuta muke nan muna unhwani da ita ba.
Sosai.
Unhwana albarkacin wannan man ne. Tunda ka san da Najeriya ta dandace ta kace nata ko?
Ƙwarai kuwa.
To wanda mai na goruban da wannan shine annan yana aiki.
Na'am.
Shine ke ba mu damar mu yi magana.
Na'am.
Ya ce to sai an yi ta. Shi ne sun ka ce su da a yi ta. Sai dai da an ka yi ta, ta ci kuɗi don wajen miliyar 540 ina ji an ka sa yin wannan raffinerie ta Soraz. Kan a yi raffinerie, ka san sai da an ka yi bututu wanda ke da, ina ji, tsawon 462.5 kilomita. O, bututu na mai mai ɗaukowa daga can Jawuro rijiyoyi ne.
inda rijiyar take. Rijiyoyi.
Ya kawo nan Soraz. Ka ji shi an na farko Agadem, wanda aka ce ma Agadem na farko.
Haka.
Agadem na biyu shi a bututu na mai wanda an ka yi mai tsawon kilo 950, wanda daga tashi daga can Kulelewa sai ya zo teku. In ya zo teku, can ne an ka yi manyan rumbuna waɗanda zai zowa ya shiga. In ya shiga, jirage manya su zo su kwasa su tai su saida. Wannan shi kuma bututun abin da zai badawa, baril, abin da aka ce ma baril.
Gangan mai wannan.
Gangan mai. Gangan mai, amma mai suna baril. Tunda akwai gangan ruwa, ba baril sunanta. Gangan mai mai suna baril.
Na'am.
Baril shi kama lita 159 Yake yi.
yake yi. Na'am.
Ba kamar na ruwa ne ba ko wanga na mai da ake kawo mai yi lita 200.
Bai kai haka.
Shi bai kai haka nan ba. Gomiya, 19,000 ake samu.
A kowane yini.
Kowane ini in ya fara aiki. Amma 19,000 nan ba duka an namu ba. 'Yan ƙasa su sani. Kashi cikin 100, mu muna da kashi 25 da rabi. 25 da rabi shi an namu. Kenan 74 da rabi shi an na 'yan ƙasar China da sun ka sa kuɗi, sun ka haƙo wannan mai, sun ka yi bututu na Kilo 950. Sun ka kashe kasahin kuɗi wajen miliyar 1000, ina ji, da 440. Sun ka kashe sun ka yi shi. Kenan su adda kashi 74 Da rabi.
da rabi.
Dan ina jin 'yan ƙasa na cewa tunda yanzu muna da 19,000 na mai, ƙasanmu ga abin da za ta yi, ana lisahi, ana riɓayawa.
An kashe
To a riɓaya da kyau. Oh, lisahin nan da sun kai 19,000 nan ba namu Mu ga lisahin da mun kai, in ka riɓaya 25,500 gida 19,000, ka raba shi gida 100, muna tashi da kasahi wanda zai tashi 22,860.
ba. Ba namu ba ne mu duk.
Shine Turawa ke ce ma règle de trois. In an yi shi ga abin da za a samu. To kaji wanda an rabon 'yan ƙasar Niger. SORAZ na mance ban gaya ma ba, ita 'yan ƙasa sun sani tunda tun 2011 an ka fara sai da mai, baril 20,000 ne take yi. Cikin 20,000 wannan, Niger na samun nata rabo wanda ake lisahi kamar ga shekara yana kaiwa, kamar dai kwatamci ne, miliyar 52 da rabi da ƙasar Niger za ta samu ko take ga samu. Wani bi zai yi haka, wani bi yalla bai kai haka.
Kasa.
Oh, za ta samu haraji a gama da komi da komi dai, kamar dai an ɗauka jimilla tana samu ga shekara kamar miliyar 52 da rabi. Akwai shekarun da ke yin haka nan, akwai waɗanda ba su kai haka nan. Kuma SORAZ kashi 60 na China ne, kashi 40 na Niger. Mutane su san da wannan. Ko an biya kuɗin da an ka sa an ka yi ta, miliyar 540 da na gayi, akwai wannan kaso. Kenan in ba Niger ta saye shi ba ne, har yanzu da sauran rina kaba bisa kai ga SORAZ.
Duk wannan kuma ya danganta ga irin yarjejeniyar da
Yarjejeniyar da an ka yi, haka ne. Bisa kai ga yarjejeniyar da an ka yi ne. Haka ma shi ma bututu na mai, wanga babban bututu na mai, mai kilomita 950 wannan, shi ma akwai yarjejeniya, na gaya ma. Kashi 25 da rabi shi an na Niger. Kenan lissahin da za mu yi, tunda ba a fara saida shi ba, kan mutane su ce an fara saida, ba a fara saida ba.
Sai yaushe?
Lissahin da za a, to sai yalla cikin wata mai kamawa na sabuwar shekara. Tunda an buɗe yana bisa hanya. Tunda ruwa ne amma nauyi gare su.
Sannu sannu.
Sannu sannu suke tahiya. Ana tsammani, ana zato, cikin wata mai tashi wannan na sabuwar shekara, wata na farko za su kaiwa, tunda can an yi manyan bututu su ma a cika su. In an cika su, sa'annan jirage su fara zuwa su ɗauka. To mu nuhin ba mu kai baƙin mai ƙasar waje ba ne. Yanzu ka san komi an ka ce sai an tashi da sahe ko da jijjibi in ana son a cimma unhwanin tahiya. Son mu, nuhin mu, a yi wata matatsan mai wadda baƙin manmu mai biya bututu wannan ba sai ya tafi teku ba. Nan cikin ƙasarmu Nijar za mu tatse shi. Duk unhwanin da a tare da baƙin mai, bayan mun hidda man fetur, mun hidda, ana iya roba wagga da ake sa ga gini.
Robobi da
Ana iya magani da shi wannan baƙin man. Ana iya taki wanda ake sa ga gonaki.
Takin zamani wannan.
Ana iya man da jirage ke unhwani da shi. Ana iya man da motoci ke unhwani da shi. Ana iya hatta da mai da aka sawa cikin hitilla ƙauye.
Wancan kananzir wanda
Ana haskaka ƙauye. Tunda ƙauye ba ko ina ne adda hasken lantarki ba.
Haka ne.
Ka gani, gurin wannan matatsan mai sabuwa a yi ta. Baƙin manmu ba sai ya tafi teku ba. Nan Nijar mu sarrafa shi, mu tatse shi, Mu yi abin da zai unhwana ƙasa, ya kama ƙasa arziki, ba mu koma gidan jiya noman goje da sai wanda zai zuwa ya saida ya komo ya yi ma balas, ya ce ma na biya haraji kaza, kuɗin ɗoka kaza, kai dai kan a yi ta a ƙare abin da za ka
Mai kaza ya tashi da kai, in ji Bahaushe.
Wuce kai, ko aya ma baka samu ka sai aya ka kai ma yara. To ka san ba wannan hannu ba. Son muka yi 'yan ƙasa su wadata. Wada arzikin ƙasa ya unhwani 'yan ƙasa. Labu sanni no.
Insha Allah. Kamar cikin wanga zance da kuka yi haka, akwai tsarin da kun ka yi na sabuwar tahiyar ƙasar Nijar saboda ire-iren waɗannan yarjejeniya da mai kaza ka cin kai a daina yin shi a Nijar?
Ai wannan ba sai na hito na gayi ba ko? Amma tun da ka yi tambaya sai in gaya ma. Wannan doka ta farko, masu kashin kura ina suke? Ce babu su.
An tasa ƙeyarsu sun hita.
Sun tahi. Da ca sun kai ba su tahiya.
Haka.
Tunda sun yi tsammanin kama abin na da wadda hurjin musa su yana sarar da mu. Mu abin da zai sarar da mu, abin da 'yan ƙasa za su cewa bisa kai gare mu kuma ya tabbata da haka nan ne. Abin da Allah zai tambayan mu, mu kasa ba da amsa, shi ne zai sarar da mu, amma ba hurjin musa ba. Waɗannan matakai da mun ka fara, muna da niyya mu ci gaba da su da rai da lahiya, insha Allah. Duk inda an ka dabaibaice 'yan ƙasa, tunda dabaibiyar fari cikin ƙwaƙwalwar 'yan ƙasa an ka sata. Ita ce wadda ba a gani kuma ita ce wadda ke ɓanna.
Ta hi muni.
Tunda 'yan ƙasa sai su yi dibin ba su iya tsaida satar da ake yi musu, suna ji suna gani. Takardu shekara 65 suna cuta muna, arzikinmu ana kwashewa. Na yi ma zancen uranium. Uranium ya isa ƙasanmu duk da abin da ake gayi, har wasu 'yan ƙasa su hito su buɗe baki su ce laka ta hi uranium ɗinmu daraja.
Subhanallah.
To duk da wannan shekara 60 da wani abu, amma ba mamaki ba ne wanda ya ce laka ta hi uranium ɗin shi daraja, kana tsammanin zai tsayawa tsayin daka ya hiddo hakkin ƙasa?
Ba shi ba.
Shi wanda ya taso kilo 5,000 da wani abu, ya zo yana haƙawa, yana kaiwa ƙasar shi, yana tulewa, yana unhwani, ya saida, ya baka abin da bai taka kara ya karya ba, wanda ko aya baka iya saye ka kai ma yaranka. Jimina ce an ka gasa, an ka ba, an ka gasa, ko an ka dafa an ka baka kai. Jimina ita ce don a yi zancen gashi. To wannan mun walwale shi. Arzikin ƙasa, insha Allah, sai mun kai ga matsayin da 'yan ƙasa su sa su bincika su gani wani arziki ne a cikin ƙasa, wace hanya za a biya a hiddo shi, wace hanya za a biya in ya kamata a tatse shi, a tatse shi cikin ƙasa, a kai tatsaccen abu mai daraja a saida ƙasar waje don 'yan ƙasa su ci moriya arzikin da Allah ya ba su, insha Allah. Mun sa ƙeyar waɗannan gaba. Akwai takardun da su ma muna nan bisa hanya. Kuna ji, muna walwale su. Ƙullin da duk an kai, sai mun walwale shi. Yanzu ƙullin da muke bisan shi, da rai da Allah mu walwale shi, shine na ruwan sha. Kana tune da jakadar ƙasar Faransa hitowa ya ce ruwan sha ma ba namu ba ne, ba na 'yan ƙasa ba ne, su ne ke ba mu ruwan sha. Hatta wannan lokacin shugabanni ya kamata su hito su yi ma 'yan ƙasa bayani. Kamfanin ruwa, kamfani biyu ne. Akwai wanda aka ce ma SPEN, Société de Patrimoine des Eaux du Niger. Akwai wanda aka ce ma SEEN, Société d'Exploitation des Eaux du Niger. Ta farko ta ƙasar Niger ce. Ita ce ta sa dam nan cikin Isa, tana tare ruwa da ake jayowa ana kawowa nan Gudal wurin kamfanin tatsewar ruwa.
A tace su a gyara.
Ƙasar Nijar ita ke ga yin tanki-tanki waɗannan duk da kake gani cikin Yamai da cikin ƙasa, waɗanda aka ce ma château, Nijar ke yin su. Manyan bututu waɗanda ke kaiwa ruwa, ƙasar Nijar ita ke yin su. Ita wagga da aka ce ma SEEN, Société d'exploitation des eaux du Niger, ita cikinta shine ƙasar Faransa take da kashi 51. Tace ruwa ne ta kaiwa, ta ja ta ba gidaje, in kun sha, lokaci ya kai a kai muku takarda. Ko kuskure kun ka yi, kun ka bari iska, tunda iska na juya shi. In kun buɗe famfo kun ka babu ruwa, kun ka bar shi, juya yake. Ko kuskure kun ka yi, kun ka yi wannan, sai kun biya. Faransa ita adda kaso 51. Nijar duk kaso 4 ne gare ta. Akwai 'yan ƙasar Nijar,
'yan kasuwa.
'Yan kasuwa da adda kaso, ina ji, 34, da su ma'aikatan suna da kaso 10. To kaji inda an ka yi.
Amma ƙasa kaso 5 kawai kacal.
Hudu.
Kaso 4.
Waɗancan na da 51, ka sa 4 ya yi 55 ko? Ka sa 10 na ma'aikata ya yi hamsin da
60.
60 ko? Yanzu tun da 100 ne, 51 ga 4 ga 35 ina ji ko na 'yan 'yan ƙasa masu abin ga, 'yan ƙasa waɗanda aka cewa privé.
55. Na su waɗancan 'Yan kasuwa.
'Yan kasuwa masu zaman kansu suna da, ina ji, 35. Yanzu ga 10 na ma'aikata, su yayi kashi 100 bisa kai ga 100. To kashi 100 bisa kai ga 100, su Faransa su adda kaso 51. Tunda ya kai wurin shan moriya, in baka kaɗan nin kwatamci, kamar ka sai kinna ne, ka san kinna ko?
Sosai kuwa.
Ka sai kinna, ka yi kiwonta, ta aihu, kai a ci, kai a sha, kai an magani, ta kai ta aihu, ta aihuwa ma maraƙi. Maraƙin nan ka yi kiwon shi, ya zamsa, sannan ka kai shi mahauta a yanke. Yanzu in an yanke, ka biya kuɗin yanka, ka biya kuɗin hiɗa, sai ka ce to yanzu nama Faransa gashi, ke za ki rabawa ki saida ma mutane. Kina da kaso 51, ni ina da kaso 4. 'Yan ƙasa masu zaman kansu suna da kaso 35, ma'aikatan kamfani suna da makiyaya suna da kaso 10.
Kaso
An yi muna adalci?
Bai ko alama babu.
Mun yi ma kanmu adalci?
Ko alama.
To ka gani, cikin wannan zama muke.
Subhanallah.
Cikin wannan zama muke. Amma da raida Allah da kamun 'yan ƙasa, wannan ƙarewa ta kai. Ba a sake yi muna gorin da ruwan da muke sha mama ba ruwanmu ba ne, ruwan Faransa ne, ruwan Union Européenne, haka ya ce. Ya ce ruwan Tarayya Turai.
Turai.
Wani walaƙaici ya yi wannan?
Wallahi.
Me an ka ce? Kana nan wannan lokaci?
Shuru kamar an
Ban san ko ka yi tambaya ba ko?
Shuru, ina, babu dama.
To ka gani ko? To Allah ya taimaka.
Amin ya rabbi.